Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta cikin wasu da dama, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi a wannan tasha mai suna Hausa Classic TV. Da haka nake cewa ku biyo mu. To yanzu dai ina dab da shigowa gari. Farin ciki ne ika mata kafin kuma takaici ya biyo baya. To Allah i kawo ka lafiya. Wow, I'm so happy. Ina cikin farin ciki yanzu. Amin amin, to dai na kusa. Jikinta a sanye, takaici da tausayi ne suka haɗar mata lokaci guda. Tana takaicin ya zo ya samu rashin mutuncin da Hajiya ta yi mata, abin zubar da girma kuma abin faɗi ayi dariya. A wani ɓangaren kuma tana farin cikin zuwansa domin tana buƙatar ganin likitanta a kusa da ita. Haka zai dinga rage mata yawan damuwar da take addabar zuciyarta ko ta ɗan samu sa'ida ko ƙaƙa yake. Bayan sun ajiye wayar juna, Asma'u ta tashi da sauri ta nufi ɗakinta. Zuwa can ta fito zuwa falo ta zauna. Zaman take da wuya, tunanin surukarta da abin da ta yi suka sake dawowa cikin kwakwalwarta tamkar afefan sidi. Wato dama don ta kwashe abincin da muke ci shi isa ta tilasta wa ɗanta ya bata makullin ɗakunan kenan. Shi yasa dama ta karɓi kullun gidan gabaki ɗaya. Ashe tana bakin cikin abin da nake ci a gidana kenan. Ba ta ko tausaya wanda ya nemo abincin ya ajiye. To yanzu da ta zo a mota ta kwashe abincin da muke da shi, tana nufin mu ci me kenan? Jikinta babu ƙwari, da haka ta nufi ɗakin kicin. Akwai sauran shinkafa kusa da buhu ɗaya wanda ba a daɗe da fasawa ba, sai kuma jakar kuskus guda 10 da spaghetti ɗaya, sai kwalin taliyar yara. Waɗannan kaɗai kayan abincin da suka tsira da shi daga Hajiya kenan. Nan Asma'u ta ɗebi nama a firji tare da kayan miyarta. Nan da nan ta shiga yi wa dakta girki dan ba ta son ya dawo ba ta ƙarasa abincin ba, duk da dai kasancewar ba ta taɓa yin haka ba. Wannan kenan. Cikin awa guda ta kammala komai, hatta wanka da kwalliya ta yi, ta haɗa abinci a dining table. Farin cikinta kawai take jira ya shigo ta tarbe shi. Tana nan zaune, kwakwalwar tana ci gaba da tariyo mata irin abubuwan da suke faruwa a cikin gidanta. Kwatsam sai ga Hajiya Kubura ita da Na'ima sun faɗo mata kai tsaye, yadda suke wani cika suna batsewa daga dara suka shigo kwa gidan. To koma ba su yi haka ba, to ai ta san gidan na jinin su ne, ita ba ta da ikon hana su su shigo, balle har ta ce za ta yi iko da shi. Ina laifin ma ko da za su shigo su yi mata sallama, ganin cewa dukkaninsu musulmai ne ‘yan uwanta. Ba sai sun yi haka ba, ai za ta gane suna da iko da gidan Dakta Mas'ud. Nan da Hajiya Kubura da Na'ima suka tsaya ƙiƙam kamar dutse. Wani irin kallo da Hajiya Kubura take yi wa Asma'u kamar idan ta yi mata tsawa nitsewa ƙasa za ta yi, sai wani irin cika take tana batsewa, kai ka ce wanda aka yi wa kisan kai. Asma'u dai bata tanka ba domin ta san maganar ta ma laifi ne a kunnen su, don haka sai ta tsaya ita ma tana kallon su. Nan da Hajiya Kubura ta yi matuƙar ɗaure fuska tana kallon ta. Ke Asma'u, ta faɗa cikin karaji da ɗaga sauti. Asma'u tana kallon ta bata ce ƙala ba. Ni'ima kuwa ta riƙe ƙugu tana wani murguɗa baki sai ka ce bakin jaɓa, cike da kuma harara. Nan da Hajiya Kubura ta ci gaba da magana. Wai ke tambaye ki, yaushe zaki rabu da Mas'ud ne? Haka nan ya fara bin umarnin mu. Tana huci kamar wata kasa. Dan na fahimci kin riga kin kama kurwar Mas'ud. Kin riƙe shi sosai gam da kyau. To wallahi ki gaggawa sakin sa. Kina ji na ko? Asma'u ta yi shiru ta kuma sadakar.
Kanta ƙasa. Hajiya Kubura ta sake kallanta cikin gadara da takama. Da ke rake Asma'u, na ce sai yaushe zaka saka likita kurwa ya dawo hayyacinsa. Sai Na'ima ta dube ta kallon wulakanci, ta kuma ce da Asma'u, ana miki magana kin yi shiru? Ke ba kya jin mutane ne? Asma'u dai tsaye take bata ce ba balle Zuciyar nan ta cike take da bakin ciki da takaici na irin kalaman da suke fitowa daga bakin Hajiya Kubura. Gashi har ta sa Na'imar da ko sa'arta bata kai ba tana tsoma baki. Nan dai Hajiya ta ci gaba da cewa, to shikenan, tunda nake mai da ni yar iska baki isa ki kula ni ba, zan ɗauki mataki na ƙarshe a cikin gidan nan da kike takama da shi, tunda ai ko da bulo baki zo gidan ba. Nan dai Na'ima ta tofar da yawu a gaban Asma'u tana, to an ji kunya, wallahi an ji kunya, kwaɗayin abin duniya ya sa an asarce miji sai yadda aka yi da shi. Sai ta matso dab da ita tana wani cika da batsewa. Kin ga wallahi tun kafin wuri ya ƙure miki, ki tabbata kin fara shirin ficewa daga gidan nan tun yanzu, dan wallahi da zarar na shigo gidan nan a matsayin matar Yaya Mas'ud, to zaman ki ya riga ya ƙare. Sai kuma ta nuna ta da hannu ta ce, just look at you, ki har kin isa matar da za a dinga wulaƙanta ni a kan ke? To bara ki cin gaya miki, yar uwarsa nake, ba yanda kika iya da ni, nan gani nan bari takalmin kaza, zaki wani kama na kale wale da me kika fi mutane? Nan Asma'u ta fusata a wannan karam, dan haka ta daka wa Na'ima tsawa. Ke dan Allah dakata Na'ima, ki dakata, shirin da fa na yi ba tsoro ba ne ba, gudun magana ne, kar ki sake nuna ni da yatsa, kar ki ƙara, kar ki kuskura. Daga haka Na'ima ta ɗaga hannu ta sharara wa Asma'u mari a fuska, ji kake ta ta tas. Ke har kin isa ki mai min da martani? Ina magana kina magana? Wace ce ke? Faɗa min ji. Banza kawai a banza, mai ya juya, mai juyayyen mahaifa kawai. Nan Asma'u ta ɗago kai tana mai riƙe da kuncin ta cike da tsananin mamakin abin da ya faru. Hajiya ku ta dubi Na'ima ta ce, to wannan mu tafi, ya isa haka ya isa. Sai suka juya suka fita daga falon da nufin barin gidan. Asma'u ta zauna akan kujera, duk gwiwoyinta sun yi sanyi, idanuwanta suka ɗan canza kala lokaci guda. Ƙwalla ta sake taruwa a cikin kwarin idanuwanta, bata ankara ba sai hawayen suka fara sharɓowa tamkar an kunna ruwan famfo, sintiri suke ku a kumatunta. Tsawon lokaci tana zaune tana kuka, kukan da inda sabo ta saba, sai dai dole ce ta sa take yin kukan, don haka ne kaɗai take samun sa'ida ta samu nutsuwa a cikin ranta. A cikin zuciyarta ko wani raɗaɗi da zugin abin da aka yi mata take ji, ita yanzu da wanne za ta ji? Shin da halin bakin cikin da suke taso mata ko da kuma kula da mijinta? Zargin da suke mata na cewa ta mallake shi duk bai isa ba sai sun liƙa mata sharrin maita. Suna so ta yi hauka ne ko yaya suke son ta yi da rayuwarta ne? Hajiya Sakina ta zo ta kwashe kayan abincinsu, bata gama takaicin hakan ba kuma ga kanwarta Hajiya Kubura ta zo tare da ‘yarta sun sake ci mata mutunci. Mai ya kawai juya, mai juyan mahaifa. Maganan Na'ima ce ta ƙarshe ita ta ƙara dawo mata ƙwaƙwalwa a daidai wannan lokacin. Hawayen da suke sintiri a kumatunta suka ƙara yawaita, damuwar ta ma ta yawaita. Ji take kamar ta shiɗe don tsananin takaici da ɓacin ran faruwar wannan al'amari kamar a cikin shirin fim. Wannan cin mutunci da wulakancin da me yayi kama, ita fa tana kyalewa ne saboda kawai mijinta, dan ba ta san abin da zai ɗaga masa hankali, shi yasa ma take ɓoye masa irin halin da take ciki. Sai dai kuma ta tabbata yau komai ɓoye masa da za ta yi dole ne ya fahimci wani abu akai, domin dai ba za ta iya ɓoye masa abin da Hajiya mahaifiyarsa ta aikata ba, tunda idan ya tambaye ta ina kayan abincin bata isa ta ce babu ba. Idan kuwa za ta ce haka to sai dai idan za ta ce ta sa an kwashe an kai gidansu ne. To ko idan haka ne babu abin da zai hana ta sanar da shi inda suke, balantana ma kuma ta san kila ita Hajiyar ta iya kiransa ta faɗa masa da kanta. Tabɗijan. Ƙar faɗuwar wani abu daga bakin ƙofar shigowa falo ya dawo da hankalinta zuwa jikinta. A hankali ta kalli wurin, wa ta gani, mai kuma ke shirin faruwa? To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.